Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na 13. Zaune ta same shi kan gadonsa, daga shi sai underwear. Suna haɗa ido ta yi sauri ta juya da niyyar komawa, suka yi karo da Mustapha wanda shigowarsa kenan. "Ina zaki? Ba ni jakata zan shirya," cewar Annur. Mustapha ne ya ce, "Sai ka yi sauri, bai fi saura minti 20 ba, idan ka shirya ku same ni a mota." "Alright," Annur ya faɗa. Mustapha ya fita tare da ja musu ƙofa. Jakar Abida ta ajiye a kusa da gadon nasa, ta ja kujera can jikin bango ta zauna, ta sada kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi mai sauti Annur yayi wanda ya sa ta ɗago kanta, suna haɗa ido ta sake sauke kanta a ƙasa. Jakar ya buɗe ya fiddo uniform ɗinsa ya sa, sannan ya ce, "Tab, sabon salo, yau kuma ni na yaro kike kunya har haka? Ki ɗago ki kalle ni kanki tsaye. Ni da har yanzu ban gama girma ba." Abida haɗa rai ta yi ta ce, "Ka fita harkata, ka gani dai matar aure ce kuma haramun ne kula matar aure. Allah ya haɗa ni da wani irin mijin da bai damu da ya killace ni ba. Har yaushe ma zai bar ni a ɗaki ni da namiji?" "Wow, masha Allah, ashe kin girmar da ni har na zama namiji." Shi ma irin tunanin ki yayi ya bar ki kika zauna, ya san ke ba abin da zaki da yaro. Abida shiru tai bata sake magana ba har ya gama shirinsa, sannan ya ce mata, "Za mu iya tafiya?" Dama duk a takure take, cikin sauri ta nufi hanyar waje. Anur ne ya ce, "Wa kike so ya ɗaukar miki jakar?" Dawowa ta kinkimi jakar ta fara tafiya da ƙyar, ta bashi tausayi sannan ta bashi dariya. Ƙarasowa ya kusa da ita ya ce, "Bari na taimaka miki." Kama one side na jakar yayi. Aiko Abida kamar jira take ta sakar masa gaba ɗaya. Anur ya ce, "Daga taimako sai ki sakar min? Ni fa mara lafiya ne, ta ya zan ɗauki jakar nan ni ɗaya? Idan ba za ki kama ba zan bar miki ki ɗauka ke kaɗai." Abida ta ce, "Ka sani haramun ne mu jera ni da kai ina matar aure, da alama duk littattafan addinin da Malam Ayub ke koyar da kai ni nake amfana." Anur ya ce, "Gaskiya kin ƙara burge ni sosai yadda kike kare mutuncin aurenki. Malam Ayub yana da kyauta ta musamman." Abida ta ce, "A wani dalili?" Anur ya ce, "A dalili ne ƙaninki kuma mijinki." Kallon su ta yi sannan ta sa dariya. "Lallai likita ya yi gaskiya da ya ce ba za a sallame ka yanzu ba. Gaskiya ni ma na yarda baka gama warkewa ba." A haka suka ƙarasa wajen mota, Anur ba abin da suka shiga baya, sannan Mustapha ya ja motar suka bar asibitin. Granny na zuwa ya tarar yaran shi maza na faɗa akan kamfaninsa da ke California. Ya yi ƙoƙarin sasanta abin amma sun ƙi su saurare sa, hakan ya sa yanke jiki ya faɗi. Cikin gaggawa aka kai shi asibiti, sosai likitoci ke kula da shi tsawon kwana ɗaya shiru bai farfaɗo ba. Suna hanya Fadila ta jiyo ta ce, "Annur, ya jikin naka?" "Na samu lafiya," cewar Annur. Abida ta yi saurin cewa, "Da sauƙi dai, muna fatan ka samu lafiyar." Annur bai kula ta ba ya ci gaba da danna wayarsa. Mustapha na dariya can ciki ciki. Fadila ta ce, "Allah ya baka lafiya." Abida ta sake cewa, "Amin, yanzu kika yi magana." Mustapha kasa haɗe dariyarsa yayi sai da ya mai isarsa can ya ce, "Amin." Annur duk yana jin su bai sake tankawa kowa ba. Fadila ta ce, "Yayan Mustapha, wai yaushe ne aka sa bikin namu?" Abida gaba ɗaya ta fiddo idanuwanta waje ta kuma kasa magana. Daidai lokacin Mustapha ya tura kan motar cikin makarantar tare da yin parking. Anur ya juya zai wa Abida magana ya ganta haka. Girgiza ta yi take ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "Me kake cewa?" Harara ya watsa mata sannan ya ce, "Idan kin gama jin gulmar sai ki ɗauko min school bag ɗina mu tafi, kar ki sa na makara." Tsabar ɓacin rai ko tsayawa bai taimaka mata ba, ya ɗauki bai tsaya taimaka mata ba, ya ta bi bayansa. Fita ya nufi hanyar hall ɗin, Abida ɗaukar jakar ta yi sannan ta ce wa Fadila, "Ki fito mu je." Fadila ta ce, "Ki je, ina nan zan taya Mustapha zama, sai kun dawo." Abida ta ƙurewa Mustapha ido, shi kuma ya ɗauke kai kamar ma bai san tana yin ba. Hakan da Musa ya taɓa mata rai sosai, cikin fushi ta ja jakar ko nauyi ma bata ji ba ta bi bayan Annur ɗin. Yana shiga hall suka fara ihu, yana zama wasu daga cikin 'yan class ɗin suka zo suka fara masa magana wai suna so su ji gaskiyar lamarin. Abida da ke tsaye ta ajiye jakar kusa da shi ta juya za ta fita ya ce, "Ni na dawo ki ɗauka, ba a shiga exam hall da jaka." Dawowa ce ta ɗauki jakar amma da ka ganta ka san ranta a ɓace yake. Ɗaya daga cikin student ɗin ne ya sake cewa, "Kai fa Annur, matsalar ka rainin wayo, ka faɗi abin mana. Mun ce ka yi proving amma ka share mutane." Tashi ya yi tsaye daga seat ɗin da yake ya ce, "Nina." Har ta kai bakin ƙofa ta tsaya, yana zuwa gabanta ya yi hugging ɗinta sannan ya mata peck a kumatu. Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗau ihu har da masu buga desk. Jakar Annur ya ɗauka ya kama hannun Abida suka bar hall ɗin yayin da hawayen baƙin ciki ya sauka kan fuskarta. Ƙarƙashin bishiyar da suka saba zama ya kai ta, sai da ta zauna sannan ya ɗauko hankici daga aljihunsa ya tsuguna ya hau goge mata hawaye. Shiru yayi na wani lokaci yana kallon ƙasa kamar mai tunanin abin da zai ce. Sai can ya ɗago ya kafa mata idanu kamar wanda bai son magana ya ce, "Nina, I'm very sorry, hakan ba zai sake faruwa ba. Mistake ne, ki haƙuri kin ji?" Fuskar ta tura cikin cinyoyinta ta ci gaba da kukanta. Agogon hannunsa ya kalla ya yi saurin miƙewa tare da faɗin, "Lokacin shigar mu paper yayi. Ki taya ni da addu'a, na san Sannan ki jira ni a nan wurin. Cikin sauri ya koma hall ɗin. Cikin mamaki ke kallon mates ɗinsa a ƙasa sun yi kneel down, ga invigilators a zaune ba su niyyar raba papers ɗin. Wani daga cikin malaman su ne ya ce, "Annur, kneel down, ka shiga cikin su yanzun nan." Ku marasa kunya, saboda za ku yi graduation sai kuka samu damar karya dokokin makaranta ko? To har yanzu ba ku fi ƙarfin hukunci ba. Bayan minti 10 ɗaya daga cikin external invigilators ya ce, "Time na tafiya, a san abin yi gaskiya don ba za mu ƙara musu ko da minti ɗaya ba ne ba." Internal invigilator ɗin ne suka ce a raba wa student paper su yi a haka. Annur ya ɗaga hannu don ya faɗi cewa laifin shi ne, amma ba a bashi damar magana ba. Haka ya haƙura suka fara exams ɗin. Mustapha a mota yake faɗa wa Fadila babanta da baban shi mai gadin kamfanin Dadi sun yanke hukuncin ɗaura musu aure cikin satin nan, kuma babu bikin da za a yi. Yana tunanin shine ma kiran da aka yi mata. Fadila ta ce, "Ina son na yi taron biki, amma ba komai tunda ɗaurin aure ne kaɗai, akwai lokaci gaba na yi taron."
Bai bata amsa ba, ya buɗe motar ya fito, ita ma buɗewa tayi ta fito. Bayan ya yi kuka mai isarsa sai ya share hawayensa ya shiga cikin gida, traveler ya ɗauko ya hau zuba kayansa a ciki. Mahaifiyarsa ce ta yi sallama, ya amsa mata tare da ci gaba da haɗa kayan nasa. Zama ta yi ta sa masa ido har sai da ya gama ya zuge zip ɗin akwatin, sannan ta ce, "Umar, ina zaka da yamman nan?" "Wajen matar da aka ɗaura min zani koma." "Yanzu dare yayi, ba inda zaka je, ka bari sai gobe, umarni na baka." Ficewa ta yi daga ɗakin. Umar ya zauna gaban traveler ɗinsa ya buga uban tagumi. Salima ce zaune gaban Aunty Dija tana roƙonta akan ta barta ta bi maman su Abida, amma ta ƙi. Aunty Dija ta ce, "Wai Salima, me yasa kike dage dole wai sai kin je ne kam?" "Yawwa, tun ɗazu da kin tambaya dalili da na baki, da na san baki zaki hana ba. So nake na je na gano ƙwaƙwaf. Na ga kalar rayuwar da take. Mama, na san zaki so ki je," cewar Salima. "To shikenan Salima, ki bari na sake tunani zuwa anjima." "To shikenan," cewar Salima, ta tashi ta fita. Hajiya Nela zaune a falo ita da wasu 'yan mata guda uku zaune gabanta, da ganin su kasan ba su da tarbiyya. Anty Hadiza ta kwala wa kira, cikin sauri ta fito daga kicin ta tsuguna gaban Hajiya kusa da 'yan matan nan tare da faɗin, "Gani Hajiya." Sai da ta gama jin ajinta kamar yadda ta saba sannan ta ce, "Na samar da sabbin ma'aikata a gidan nan. Wannan," ta nuna ta farkon, "ita za ta riƙa girka abincin kowa a gidan nan har naku. Wannan kuma," ta nuna ta tsakiya, "za ta maye aikin wannan sakaran, ya ma sunanta? Abida ko? Girki, gyaran ɗaki, komai da ya shafi Annur ita za ta riƙa yi. Ita kuma wannan sakaran ta je, na sallame ta." Anty Hadiza ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Hajiya ki haƙuri." "Ke, rufe mun baki, idan ba haka ba za ki bi ta ke ma. Wannan kuma," ta nuna ta ƙarshen, "ita za ta kula da gyara da tsaftar ɓangare na. Ke kuma za ki yi girki, amma iya nawa ni kaɗai. Tashi ki bani waje, na sallame ki." Anty Hadiza jiki ba ƙwari ta bar falon ta koma kicin don ƙarasa girkin da ta ɗaura. Hajiya ta sake ƙwala ma Anty Hadiza kira, cikin sauri ta zo gaban Hajiyar. "Ki nuna musu ɗakin da za su zauna kusa da ɗakin Abida. Ita kuma wannan sabuwar mai aikin Annur ɗin ki kai ta ɗakin Abida don ta mata handing over kafin ta tafi." Anty Hadiza ta ce, "To Hajiya," tare da yin gaba da su, su kuma suka bi bayanta. Ɗakin Abida ta nuna wa sabuwar mai aikin, sauran biyun kuma ta buɗe musu ɗakin da ke jikin na Abida. Hajiya da ke zaune a falo tana ɗaukar inibi tana ci kamar an mata dole. Wayar ta da ke kusa da ita ne ta ɗauka ta kira lambar Mustapha daidai lokacin da suka fita daga cikin motar. Yana duba ya ga lambar Hajiya Naila ce. "Fadila, ki je can kusa da hall, akwai wata bishiya, na san Abida na wajen yanzu. Sai ku zauna ki taya ta hira. Zan amsa wata waya ne mai muhimmanci." "To," Fadila ta ce ta nufi hanyar da ya nuna mata. Yana ganin ta yi nisa ya ɗaga kiran, wanda shine karo na biyu shi ma yana gab da tsinkewa yayi picking. "Hajiya, lafiya ko wani abun ne ya faru?" Daga can ɓangaren ta ce, "A ina kake yanzu? Ina so na yi magana da kai ne." Granny kwance a asibiti, ba wani cigaba, yana nan yanda yake. Babban ɗansa mai suna Muhsin ya je ofis ɗin likita ya shaida masa yana so a ba su sallama su koma gida a ci gaba da yin jinyar a gida. Likita kallon mamaki ya masa sannan ya ce, "Ka tabbatar wannan mutumin mahaifinka ne?" Muhsin ya haɗa ya ce, "Baka ga kama ba ko ƙarya zan maka?" Girgiza kai likitan ya cikin jimami ya ce, "Ko za mu bashi sallama sai ya farfaɗo, kuma idan har yayi wata ɗaya a haka ba wani canji to za mu yi referring ɗin shi ne zuwa wani babban asibitinmu da yake ƙasar India." Cikin ɓacin rai Muhsin ya tashi ya bar ofis ɗin likitan, kamar ma da ƙarfi ya buga ƙofar sai da likitan ya ɗan tsorata. Umar na idar da sallar asuba ya ɗau traveler ɗin shi ya je har ɗakin mahaifiyarsa ya masa sallama. Ta so ya tsaya ya karya, amma ya ce mata yana da uzurin da zai gabatar, yana so ya isa da wuri. Fatan alheri ta yi masa tare da ƙara tunatar da shi muhimmancin haƙuri da kuma dogara da Allah. Ko sallama bai yi wa malam ba ya sa kai ya bar gidan. Yana isa gidan su Humaira, part ɗinta ya wuce direct. Humaira ta tarbe sa cike da rawar kai kamar yadda ta saba. Sai dai ta yi mamakin ganin yau bai yi mata masifa ko tsawa ba, ya amsa ta cike da fara'a. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba.
Hajiya, ki bari zan zo misalin ƙarfe 7:30 na dare, sai mu zauna a ƙaramin falon ki. Ina ganin hakan zai fi sirri, lokacin ƙafa ta ɗauke. Hajiya Nila ta ce, "Eh, hakan yayi, sai na ganka." Kashe wayar ta ta aje akan center table. Mustapha ya daɗe tsaye riƙe da wayar a hannunsa. Tunanin su masa yawa, bai san wanne zai kama ba, kuma baya so tun yanzu suke raba matsala da Annur, shi yasa bai sanar masa da damuwar da ake ciki ba, sai dai idan ta takura masa ne. Exam hall ya Mustapha ya nufa, ya ga ko sun fara fitowa. Annur ya hango, shi ma ya nufo inda yake. Kallon Annur Mustapha ya hau dariya, tuni damuwar da ke ransa ta fara gushewa. Annur, ya aka yi gwiwar wandonka ta yi datti haka? Hala laifi kuka yi aka sa ku kneel down. A haka zaka gaban Abida, lallai za ta ƙara tabbatarwa yaron ɗan makaranta ta aura. Wasu 'yan baƙin ciki daga cikin teachers ɗinmu ne, suna ganin yanzu mun zo daidai da su, shine suka ba mu punishment na ƙarshe, cewar Annur yana dariya shi ma. Jerawa suka yi zuwa ƙarƙashin bishiyar, guri suka samu suka zauna, kowa kusa da tasa sahibar. Mustapha ne yayi magana yana, "Ya na ganku kun yi shiru haka?" Fadila ta ce, "Tun ɗazu na zo nan na ganta zaune tana ta faman motsa baki, to na san addu'a take, shi yasa na yi shiru na ƙyale ta." Annur ya ce, "Wow, Nina, tun yanzu kin fara min addu'ar samun nasara? Gaskiya na gode." Abida ta watsa masa Annur mugun kallo, ta juya ta ci gaba da motsa bakinta. Mustapha ya sake magana, "Abida, addu'ar me kike yi ne haka?" Abida ta ce, "Istighfar nake, kuma duk wanda ya san yayi sabon Allah daga safe zuwa yanzu, to yayi maza, ya fi masa alkhairi ya fara tun yanzu." Annur da ya gane mai abin da Abida take nufi, ya sa dariya tare da faɗin, "Shi ɗan adam ai mai kuskure ne, kuma Allah ma mai yafiya ne." Suna komawa gida, Fadila ta nufi part ɗin Anty Hadiza, yayin da Abida ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta ga mace ta baje a katifarta tana bacci cikin kwanciyar hankali. Bakin ƙofa ta maida kallonta, inda ta ga kayan sawarta a zube a ƙasa. Durowa ta kalla, wani takaici ya zo mata. Ta san mutum huɗu ma za su iya sa kayan ba tare da durowan ta cika ba. Jaka ta ɗauka ta zuba kayan nata a ciki, sannan ta ɗaura zani da hijab ta shiga banɗaki. Bayan ya huta yayi wanka ya fita, daidai fitowar Annur suka jera suka tafi masallaci. Ana idar da sallah Mustapha ya tashi zai tafi. Annur ya tambaye shi inda za shi, ba zai jira a yi sallar isha ba. Mustapha ya sanar da shi yana da wani uzuri mai ƙarfi bayan sallar magrib ɗin ne. Musabaha suka yi da Annur ya bar masallacin. Yana shiga gidan ya wuce ƙaramin falon Hajiya kamar yadda suka yi da ita a waya, sai dai bai same ta ba, don haka ya zauna zaman jiran fitowarta. Humaira zaune gaban Umar ta sha kwalliya sosai, dama hakan a jininta yake. "Love, mu je ka ci abinci, an haɗa tebul kuma yau special ne. Abincin tarbar na sa aka yi maka a part ɗin su Momi," cewar Humaira. "Ok, mu je, ki ce yau zan sha daɗi." Dariya suka yi cike da nishaɗi suka nufi dining area. Umar ya riga ya ɗauki hannunsa daga abincin, don haka ya ajiye spoon ya yi tagumi tare da kafe Humaira da idanu. Zuciyarsa na yaba kyawunta, amma akwai ɗumbin matsaloli tattare da ita. Sannan zuciyarsa har yanzu Abida take muradi, duk da ya san an ta yi masa nisa a yanzu. Humaira ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Kallon fa?" Shiru, bai amsa mata ba. Sai da ta taso ta zo gab da shi ta hura masa iska a fuska, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya zuba idanunsa cikin nata. Murmushi ta masa ta sake cewa, "Wannan kallon fa?" "Kin yi kyau," ya faɗa a taƙaice. Fari ta da idanunta sannan ta ce, "Haka Daddy da Mommy ma suka ce." Komawa ta yi wajen zamanta ta ci gaba da cin abincin ta hankali kwance, yayin da Umar yake tausayin rayuwar shi da ita. Tashi Humaira ta ce, "Love, ina zaka je haka?" Umar ya ce, "Falo zan koma, idan kin gama ki same ni, akwai wata magana mai muhimmanci da za mu yi." "Okay," Humaira ta amsa ta ci gaba da cin abincinta. Mustapha ya kai kusan minti 30 yana zaune yana jiran fitowarta. Kamshinta ne ya bashi amsar fitowarta. Zama ta yi a kujerar da ke fuskantar Mustapha, gaida ta yi ta amsa cikin shan kamshi. "Zan fara magana ta kai tsaye tunda ka san komai, ba sai na maimaita ba. Wannan aikin da muke gaskiya baya sauri, tafiyar hawainiya yake yi. Ga Alhaji a can ya ƙi ba da haɗin kai sam, don haka a yau na canza wasu daga cikin masu aikin gidan nan waɗanda sam ban yarda da su ba, na san wasu, na samu wasu, gaba ma zan sake canjawa. Abu na biyu, tunda har kana tare da ni kamar yadda na bincika kuma na tabbatar da hakan, to zan canja ka daga wannan aiki na driving, zan tura ka ƙasar Istanbul ka kama min aikin yaran da ke can ɗin. Sam ba su da dabara, tasu sai iya abin da na ɗora su akai. Don haka zan baka lambar ogansu ka kira shi ku yi communicating don ka fara sanin madafar aikin kafin ka je. Abu na uku, zan gargaɗe ka da cewar ba a cin amana ta ko a min kuskuren aiki. Yin hakan barazana ce a rayuwar kowaye. Abu na ƙarshe shine ina mai maka albishir, zaka zamo cikin samari da ake lissafa wajen arziki a ƙasar nan idan har nasara ta kasance tamu." Mustapha ya ce, "Hajiya, baki da damuwa da ni, ki kaddara ke kika yi aikin da kanki." Mustapha ya san yadda zai yi tafi da komai. "Good.
Ka je, na sallame ka, zan tura maka lambar ta message. Tashi tsaye Mustapha ya sannan ya ce, "Ki huta lafiya." Ya fita ya bar ta a falon. Mama Abida, ni ina ganin ba sai mun je kasuwa an ba da kuɗi ba, kayan su zo su zamar mana a shirgi. Ina ganin tunda baban Abida transfer ya miki, ki tafi da kuɗin. Idan kin ga gidan kuma ana da buƙatar wasu abubuwan, sai ki shiga kasuwa a can. Idan kuma ba buƙatar hakan, sai ki rubuta mata cek ki bata, duk lokacin da take buƙata sai ta je banki ta ciro abinta, cewar Anti Maryam.
To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku subscribe kuma na like mu haɗa na gaba.